صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mai mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya su ƙara tabbatar ma Allah madaukakin sarki, mai ikon kowa da komai, mai kaddarawa abubuwan da ya so, wanda bisa ganin damarsa da kaddarawarsa da amincewa sai nuna mana wannan dare mai albarka, dare na Juma'a, 17 ga watan Ramadan, ini na 16 ga wannan wata mai albarka, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga babban birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya dace 5 ga watan huɗu, haka ne ko uku ne? Watan uku, 5 ga watan uku, shekara ta 1440 da 2026. Kun san shekaru ne babu ba su muhimmanci ƙwarai wannan kalanda, shi yasa ba mu damu da wannan lissafi ba, duk da cewa an tilasta mu kan wannan lissafin. Mu ma muka yi izgili musamman ga irin waɗanda suke wannan lissafi yadda ne su ko sha musu kai. Da akwai wani dan uwa da taba cewa, malam, kullum kan zo wajen karatu sai ka ce yau nawa ga wata, amma na Musulunci sai ka hau. To mu ma ramuwa da muke yi, su ma ba su damu da namu ba, duk da sun tilasta mana lissafi akan nasu da bai da asali da hankali bai san shi ba, balle addini. Mun haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka domin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan masallaci Masjidu Nim a cikin wannan anguwa ta Bani Zumbu, Rantuwan Bare, cikin wannan gari namu mai albarka na Yamai, a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Allah muke roƙo ya gafarta mana kurakuranmu. Allah muke roƙo ya sanya albarka a cikin karatun da muke yi. Allah muke roƙo ya sa wannan karatu ya zamanto sanadin shigan mu aljanna. Allah muke roƙo lada da ake samu a cikin majalis na ambaton Ubangiji, Allah ya dakatar da mu da su. Allah muke roƙo falala da inci da gafara da ake samu cikin wannan wata mai albarka, Allah ya dakatar da mu da wannan fada'il da ake samu cikin wannan wata. Karatun mu jiya ya tsaya cikin Suratul Nisa'i, kuma mun shiga wata aya da take bayani kan rabe-raben gado ga mamaci, abin da mamaci ya bari ga waɗanda suka cancanci a basu wannan gada. Muna karatu a cikin wannan aya wadda da ta sabta domin rarrabewa da tantancewa na ba kowa haƙƙi haƙƙinsa na daga abin da mamaci ya mutu ya bari. Mun shiga aya ta farko a ciki. Dama ayoyi ne guda uku su suka zo suka yi rabon gado kwata-kwata, ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, wanda muna cikin karatu a cikin wannan aya ta 11 a cikin wannan sura. Mun kai ƙarshen gabar, lokaci ya muna halarsa, dole muka ja burki, wanda za mu maimaita wannan aya kaɗan, musamman ƙasa-ƙasan da mun samu muka fassara ba, za mu yi abin da ya sauwaka. Allah madaukin sarki ke cewa: yusikumullahu fi auladikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasici a cikin sha'anin ‘'ya'yanku. Ya aka ce aulad, kamar bayani ya gabata jiya, ba sai mun maimaita ba, ana magana kan namiji ko mace, ‘'ya'ya. Allah ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn, namiji yana da araban mace biyu. Fa in kunna nisa'an, idan sun kasance mata ne mamaci ya mutu ya bari, fawqa ithnatayn, waɗanda suke daga biyu zuwa sama, ana ce falahunna thulutha ma tarak, dukkaninsu suna da biyu cikin uku na dukiyar da mamaci ya mutu ya bar musu mahaifinsu. Wa in kanat wahidatan, in ya kasance mace ce ɗaya aka mutu aka bari ga mamaci, falahan nisfu, to wannan tana da rabin dukiya. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus, iyayen mamacin kowanne daga cikinsu, namiji ko mace, mahaifan mamaci kowanne yana da ɗaya cikin shidda mimma taraka, na daga abunda wannan ɗan nasu ya mutu ya bari, in kana lahu walad, da sharaɗi in yana da ɗa. Kaga nan da mace da namiji sun kasance kasan su guda ne, babu bambanci, ba da zakari mithlu hazzil unsayi an a nan. Sai yake cewa fa in lam yakul lahu walad, idan ya kasance shi wannan mamacin bai da ɗa, wa warithahu abawahu, iyayen shi su ne za su gaje shi, fali ummihi thuluth, uwa a wannan wuri tana da ɗaya cikin uku na dukiya. Kenan muka ce abin da ya saura na uba ne, kenan kaso biyu da ya saura uba ne riƙe su, kenan uban mamacin. Fa in kana lahu ikhwatun, idan shi mamacin ya kasance shi na da ƴan uwa, wa ko ƙani ko ya ko ƙauna, fali ummihi sudus. To yanzu ita uwar, maimakon wancan wuri da aka ce tana da ma'ana ɗaya cikin shida da ita da uban, da wancan wurin da aka ce tana da ɗaya cikin uku, to yanzu tun da akwai ma'ana ɗan uwa, shi ga mamacin, fali ummihi sudus, kenan uwar sai ta kasance ta samu ɗaya cikin shidda, sai ya zamanto wancan sauran da ya saura biyar, kenan uban shi zai yafishe shi, shi zai amshe shi. Kamar da muka yi bayani jiya, ɗan uwan a nan ba su da komi na mamaci, wansu ko ƙanansu ba su da komi, za su tashi zero. Allah ya ce, nan muka tsaya, Allah ya ce min ba'di wasiyyati. Wannan duka yana faruwa ne bayan an hidda wasiya yusi biha, wanda shi mamacin ya yi, aw daini, ko bashi da ya mutu ya bari. To Allah ne ya ce min ba'di wasiyya, bayan an yi da wasiya. Kenan idan mamaci ya mutu, akwai abin da ake kira mu'unatu tadbir. Kafin a fara rabon dukiyar mamaci, abu na farko, cikin dukiyar mamaci za a yi mishi hidindimu na turbuɗe shi. Da aka ce hidindimu, sayan kafani da Da za a turbuɗe shi, gina rami, masu ginan ramin kuɗin biyan su, itatuwa da za a aza saman kabarin cikin kuɗinsa, wundi da duk abin da dai ake saye cikin kuɗin shi za a hidda. Sai dai in mutanen gari ko mutanen anguwa ko mutanen ƙasa suna da wani tsari da cewa in mutum ya mutu waɗannan hidindimu suke taimakawa, abin da ake kira ta'awunu alal birri wat taqwa, suna taimakekeniya. In an samu rasuwa akwai da kafani da ake kai marba azu, akwai wundaye da ake yi, masu gina ɗan uwa ke biya. Sai dai an samu wannan, amma in ba a samu wannan ba, cikin kuɗin shi za a hudda a yi waɗannan hidindimu. Sai Allah yake cewa min ba'di wasiya. Yanzu in an zo za a raba gado, abu na farko da ake ware tambaya, shin mamaci bai bar wasiya ba? Ma'ana bai bar wata takarda ba ko shaidu na cewa in ya mutu cikin dukiyar shi a yi mai kaza, ko a ba wani kaza, ko a hidda kuɗi na wani a bashi, yaro na da yake aiki tare da ni a hidda mai kaza a bashi. Shi da ake kira wasiya. Wasiya ce. Kuma ita wannan wasiya wajibi ne zartar da ita in mamaci ya barta, sai dai in ta wuce ɗai cikin ukun dukiya. Ma'ana mutum ya bar jikka 5, sai ce jikka 2.5 ko jikka 3 a ɗebe su cikin dukiya ta abawa, wannan wasiya ba a yi da ita, ta wuce iyaka. Amma ya ce a ɗebi dala 100 ko a ɗebi jikka a ba wani, to wajibi ne a zartar da wannan wasiya kafin a raba dukiya. Duk wata wasiya da ban saba ma Allah da manzansa ba, idan mamaci ya bar ta, wajibi ne a cika. Ba za a koye wasiya ba saboda iya ko magada suna gudun za a zaftare abin da za su samu ga mahaifinsu ko ɗan uwansu da mutu ya bar musu. Na sha ba da labarin cewa duk mai yin aikin alkhairi ya yi ƙoƙari ya maka ne. Wannan zamani da muke ciki, yaranmu da muke gani, da wahala wasu daga cikinsu su zartar da wasiyar da iyayensu suka mutu suka ce a yi, musamman in ta ƙunshi kuɗi masu yawa. Da wahala wasu in sun ga wannan wasiyar murgide ta suke yi, sa ta suke aljihu su toye ta, bare a gani a zartar da ita. Kuma wasiyar nan, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mana ishara cewa kada ɗayan ku ya kwanta saman matashin kansa face ƙarƙashin matashinsa akwai wasiya da ya rubuta, shaidu: na yi kaza, na bar kaza, ina so a yi kaza, ina da matsala kaza, kaza da kaza. Mutum ya rubuta. In ka bincika, kaso 80 cikin 100 duk babu wannan, duk babu wannan. Akwai wani bawan Allah, Allah maɗaukin sarki bai ba shi ƙaruwa ta iya ba, Allah kuma ya ba shi dukiya. Shugaba ne daga cikin shugabannin ƙungiyoyi na sunna da muke da su a cikin wannan ƙasa, a cikin wani gari. Lokacin da yake raye, vocal ya yi, ya tura ma wani malami, ya ce in na mutu gidana na bar shi wakafi. Bai da ɗa, yana da kuɗi, amma gidan nashi sai ce in ya mutu ya ba da shi wakafi a gina masallaci ko makaranta da gidan. Dama akwai masallaci wurin. Yanzu bayan rasuwarsa, sai shi limami ya zo yake ba ɗan uwansa, dama bai da ɗa, yake ba ɗan uwansa da za su cin gadansa labarin abin da yake. Sai suka ce su wallahi ba su yarda ba, ƙarya ta ce. Limamin yau an san shi shekara da shekaru tare shi, tun shi na ɗan ƙarami shi limamin yake tare da shi. Ɗan uwan suka ce wallahi ba su yarda ba su. Ka ji ƙarfi da yaji ba, gidan gaba nashi ne da tsawon shi na nemo, haƙƙin shi ne, shi ne nemo a wurin kuma yake a ba da.
Yanzu sai shi limamin ya zo da wannan dokar, ya sa wannan dokar, ya ce ku saurara, ga murni shi kuma ga shaidu, ga rubutu ne. Sannan sun ka ɗan ware ɗan dama dama, sun ka ɗan yi la'asar, ko shi la'asar ne suka yi. Ƙarshen ta dai sai da limamin da ya ga abin zai ce to a bar wannan wasiya can ku tsakanin ku da Allah. To a rinka yin wasiya ana bari. To nan abu na farko, kafin a raba dukiya, kafin a raba gado, abu na farko da ake yi wasiya. Mamaci ya bar wasiya, ɗan uwan shi da ba su da gado, yaran shi, ma'aikatan shi, ya ce a yi wani abu, a yi makaranta, a yi. Shi yasa yanzu tun kana da dama, yi ƙoƙari ka yi, yi ƙoƙari ka yi. Allah yake cewa min ba'di wasiyatin, bayan an yi da wasiya, yusi biha, wanda shi mamacin yayi, sai Allah yake audaini, ko bashi da ake bi ne. Kafin a raba dukiyar mamaci, abubuwa biyu ake dibawa: wasiya da kuma bashi. Shi kuma bashi ya tsaya bashi kashi biyu: akwai bashi na Allah, akwai kuma bashi na ɗan uwanka mutane. Bashin Allah shine mutum akwai kafara kan shi ta rantsuwa, ya yi rantsuwa bai yi da kafara ba, Allah ya karɓi rayuwar shi. Kaga yanzu cikin dukiyar za a hidda abin da zai ci da miskini 10. Ya yi zihari, bai hidda miskini, bai ciyar da miskini 60 ba, za a hidda. Kaga wannan bashi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Idan aka gama hidda haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, sai a komo bashin mutane. Shin akwai mai bi ne bashi? Saboda haɗarin da ke cikin mutum ya mutu ana bi ne bashi, musamman wasiya ta bashi. Duk wanda ya san ana bi ne bashi, wallahi shi rinka ƙoƙari yana rubutawa. Ka rubuta ba sai ka ta roƙon Allah, Allah ya sa a biya ma in ka mutu, Allah ya sa a biya ma bashi. Duk mai bin ka bashi, yi ƙoƙari ka biya shi ko kana rayu. In bashin baka biya ba, ya zama tun cewa akwai rubutu da yake tare da kai, ko mutuwa kai za a iya samun inda rubutun yake da a biya wannan bashi. Wallahi mutumin da ake yi bashi da mutu ba a biya mai ba, bai biya ba, ba zai shiga aljanna ba. Akwai hadisi na Muhammad ibn Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anhu, yake cewa wata rana muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam farafa'a ra'sahu ila sama. Wata rana muna zaune tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kurum sai muka ga Annabi ya daga kai sama. Annabi da ya daga kai shi sama, sai aka ga Annabi yana magana. Annabi na cewa menene wannan tsananin? Ya wannan tsananin yake kasancewa haka? Ya wannan tsananin yake kasancewa haka? Sai aka ga Annabi ya sun yadda kan shi rashin ɓaci fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza. Da sahabbai suka ga haka, sai suna jin tsoron kar su tambayi Annabi sun ga Annabi yanayin shi ya canza, sai suka ƙyale Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai da safiya ta yi, an ka sake dawowa majalisi, sai sahabbai suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, jiya mun ga ranka ɓace kuma kana faɗin wasu maganganu, kana cewa ya aka yi wannan tsananin ya kasance, ya aka yi wannan tsananin ya kasance, ba mu tambaye ka dalili ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake a hannunsa, law anna rajulan qutila fi sabilillah, da a ce mutum zai kai wurin yaƙi a kashe shi a cikin hanyar Allah, summa uhyi, sannan a sake raya shi, shi dawo duniya, summa qutila, ya sake zuwa wurin yaƙi a kashe shi fi sabilillah, summa uhyi, a sake sabunta mishi rayuwa, ya sake dawowa duniya, summa qutila, ya kai wurin jihadi a kashe shi fi sabilillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa alaihi dainu, Annabi ce in akwai bashi kan shi, ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu daynuhu. Annabi ce har abada ba zai shiga aljanna ba sai an biya miki wannan bashin nashi. Ka diba mutumin da yake wurin yaƙi dan Allah. Annabi na cewa duk wanda ya kai wurin yaƙi dan Allah, in aka sare shi kafin jinin shi ya zuba ƙasa, duk zunuban sai Allah ya gafarta ma. Amma a kashe ka a cikin hanyar Allah so ɗai, ka dawo duniya so biyu, ka dawo duniya so uku, annabi ce in har akwai bashi kanka ba za ka shiga aljanna ba. Annabi yake cewa duk mutumin da ya mutu ana biya kai bashi, to rai shi rataye ki da wannan bashin har sai an biya mutu. Yau ko in ka bincika, wani in ya ci bashin wani ganin ciki yi ya mace, ni ma na mace. Allah bai mantuwa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Akwai mala'iku da ke rubuta dukkanin abubuwan da muke yi. In kana tsammani ya mace, kanka kai yi ma. In ka san wani na bin ka bashi, yi ƙoƙari biya. In ba ka da, tunatar da shi, wani bashin nan na san da shi, insha Allah yana biyan sa. Kuma ka rubuta ka aji. Shi yasa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mutum ya mutu a farko farko, Annabi sai ya tambaya, shin ana bin wani bashi? In an ce ana bin shi, sai Annabi ya ce ku yi ma dan uwan ku sallah, ni ba ni mai sallah. To kai ana bin ka bashi, kayan sisi, ka sha kunu, kayan fuska, baka rubuta ba. Kuma wani ma har ana bin shi bashi sai ki ya mace, kai ni ya mace a shekara biyu ko? Wallahi ban san azabar da ke cikin bashi ba. Wani sahabi ya zo gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, me kake gani in ni ta wurin yaƙi fi sabilillahi aka kashe ni a can, shin zan shiga aljanna? Annabi ce tabbata za ka shiga aljanna. Wannan sahabi ya ɗauki takobi ya juya zai tafiya, sai Annabi ya ce dawo. Ya dawo. Annabi ya ce sai dai bashi, in dai ana bin ka ba za ka shiga aljanna ba. Yanzu yanzu mala'ika Jibril ya zo ya faɗa min haka. Dan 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 dan. Ka so yanzu mafi yawancin mutane ba shi ke gare su, kuma shi yasa da aka bar ma da bashi saboda rashin biya. Ba a ba da bashi yanzu, sai ma mutum ya ɗauko jingina wani abu, takardun gida ne ko karen shi ko wata kaddara ce ya ba da jingina, yana nema wanda bai bashi bashi ma da wani abun jingina sai shi rasa, saboda halin mutane, halin mutane. Shi wajen kira nan kirari ake mai in ya ci zai biya. Wallahi kanka kai ma. To Allah sai ya ce min ba'di wasiya, bayan an yadda wasiyar da mutum ya yi audaini ko bashi da ake da shi, kenan sai a hidda bashi. To yanzu an hidda waɗannan abubuwa guda biyu lokacin da ake fara rabon gado. Sai Allah yake cewa aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku da ƴaƴanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku da masaniya wanne daga cikin su zai yi amfani gare ku. Allah ke faridatan min Allah, wannan wani wajibi ne da Allah ya wajibta a gare shi. Allah ya wajibta ba da wannan haƙƙi na gado ga magada. Sai ce inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance aliman, masani ne, kuma hakima, Allah mai hikima ne. Sai Allah yake cewa
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركتم من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن كل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Barakallahu fik. A wancan wuri akwai wata ka'ida ta larabci da Allah bai rubuta wa in kanat wahidatan, wa in kanat wahidatan, wannan ka wannan lafazi na ka da kenan, wannan ka na isa ce, ma'ana ana takdiri kenan, sai a ce wa in kanat bintu wahida, wa in kanat bintu wahida, idan kenan yarinya wadda mamaci ya mutu ya bari ita dai ce, inda Allah yake fada nisfu, tana da rabi na dukiyarsa gaba ɗaya. Kenan wannan kana kenan na ce, ana takdirin kenan albint, kenan yarinya din wanda mamaci ya mutu ya bari ta kasance ita ɗaya ce, to tana da rabin dukiya. Ku kiyaye wannan ka'ida. Na ce muku zai jinkewa muku tambayoyi yau inda akwai lokaci. To mu je zuwa Allah ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin dukiya na abunda matayenku suka mutu suka bari, da sharadi in lam yakun lahunna walad, idan su matan ba su da ɗa, ba su da ɗiya. Na an ce walad, ƙa'ida muka ce an ce walad ya shahi ibn, ya shahi albint. Da an ce alwalad, ko namiji ko mace, kenan kai mijin mace, idan Allah ya karɓi rayuwarta ba ta da ɗa ko iya, ɗan naka ne ko ɗan na wurinka ne, ma'ana ta aure ta tana da ɗan. In ya kasance ba ta da ɗa ko guda da kai da kuma wani ba ka taɓa haihuwa ba, to Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala kum nisfu, kuna da rabin dukiya ta gaba ɗaya. Fa in kana lahunna walad, idan yanzu ta kasance sun ka kasance su matan suna da ɗa ko iya, ko ɗaya ne ko biyu ko sama da haka, ko ɗanka ne ko ba ɗanka ne ba, ita dai matar tana da ɗa, ko da ɗan shege ne kamar da ake cewa, tun da ɗan shege yana da gado ga mahaifiyarsa, an gane ko? Kenan kowane ɗa ne, ko kai ka yi shi ko ba kai ka yi shi ba, to yanzu in ta mutu tana da ɗa, suna da ɗa, fala kuma rubu'u mimma taraka, kuna da rubu'i, kuna da ɗai cikin huɗu na dukiyar ita matar wadda ta rasu matarka. Kaga can kana da rabi na dukiya ko in ba ta da ɗa, nan kuma in tana da ɗa tana da ɗai cikin huɗu. Sai ce in ba ki wasiya, ko shi in an hidda wasiya yusi biha, wadda ita wannan matar ta yi, kenan wasiya ba namiji take wasiya ba, ita ma mata, ita ma tana yin wasiya cikin abin da na bari a ba kaza, wani a ba shi kaza, wani a ba shi kaza, a gina mini makaranta, a gina mini kaza, a gina mini masallaci, a soya littattafai. Abin da zai yake da kyawun mutum ya yi da kai ne tun yana rayu. Ni na ƙarfafa da haka, amma wasiya ya halatta yi. Amma wannan zamani da muke ciki na daidai da sisi, an gane ko, wahala ke da kai zartar da wasiyar nan, musamman in ta shafi kuɗi, wahala gare ta, sai uwa masu tsoron Allah ke zartar da ita. Wani da ɗin da ya ya mutu shi ta wannan wasiyar. To ita ma bayan an yi da wannan wasiya, Allah ce a gaini ko an da bashin da ake binta. Kuma mata ku ne uwayen ciye-ciyen bashi. Sayo kwafcan ina biya da 50 50, sayo kaza ina biya da kaza kaza, ba mai labari daga ke sai mai bashi. Ki mutu ba a sani ba, kuma ta shiga uku. Kin ga hadisan da muka karanta. Kina a rinka rubutawa kuma a rinka faɗa ma wani, ni na ce bashin wancan hawa, ina nan ina biyan ta, ko.
Inda yake ajiya. Rayuwa ba ta tabbata, rayuwa ba ta tabbata. Kana zaune kana ganin ka lafiya kana, wallahi sai ka ga wani abu ya gitto ma, wani ciwo kai tsaye. Wallahi kafin a kai ka likita ko can likita ka rasu, kana ganin lafiya kalau. Rana wa cewa ko wani bawan Allah, kusan in ce rana wa ce wani juma'a ne, sai da yayi wanka na juma'a ya kafin Ramadan ya kama, ya juma'a ta Ramadan nan ana kiran Ramadan, da yayi wankansa na juma'a ya ɗauko kayan shayin sai aza, yana jiran lokacin da ya masallaci shi. Yana cikin yin shayin nan ciwo ya kama shi, kayan aka kai likita ya rasu. Allah ya gafarta mishi. Ran juma'a ya yi wankan shi na juma'a. Kaga wannan bai sa kamar yana mutuwa ba, da shayin da bai sha ba, bai sha kare ne ba, bale dai sai haka an kai shi makabarta ran juma'a. To kaga wannan yana tsammanin mutuwa kuwa? Bai tsammanin ta. To haka kai ma da kake zama ba ka tsammanin mutuwa, wallahi sai ta zo maka bagtatan. Wa kan min saqimin mata min ghairi illati, wa kan min sahihin. Mutane da yawa suna lafiya, suna mutum nawa wanda bai da lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya amshi rayuwarsa. Akwai mutane da yawa da suke asibiti kwance da cutoci, amma suna zarra kyalas kullum a ta jiya. Kai da ke zuwa jiyar, kai da ke zuwa dubiya, sai ka mutu ka bar shi. Ya maimaitu, ka sani na sani, ka sani na sani. To sai ki ƙoƙari ki rubuta bashi, mata masu cin bashi. Allah ya ce min ba'd wasiya, bayan an hidda wasiya, biha aw dayn, ko bashi. Sai Allah ya ce wala hunna, mun kare da namiji mai mata, kuna bi ko? Sai Allah ya ce wala hunna rubu, su ma yanzu ɓangaren matan suna da ɗai cikin huɗu mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Matan su ma in mijin su ya rasu, in ya kasance bai da ɗa, suna da rubu'i na dukiyar da bari, shi ne ɗaya cikin huɗu za a ba su in bai da ɗa. Kuma ku riƙa wannan ƙa'idar, in mace guda ce, ɗaya cikin huɗu za a ba ta in miji bai da ɗa. In mace biyu ce, ɗaya cikin huɗu za a ba su, su biyu sai su raba. In uku ne, ɗaya cikin huɗu za a ba su, su uku sai su raba. In su huɗu ne, bai da wuce ɗaya cikin huɗu shi ne za a ba su su raba. In ita ɗaya ce, za a ba ta ɗaya cikin huɗu. To Allah ce wala hunna rubu, ku mata kuna da ɗaya cikin huɗu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, in shi mijin naku bai da ɗa. Ɗan ke kika yi shi ko ba ke kika yi shi ba, ɗan dai asali ya kasance na uba, ɗaya cikin huɗu ke gari. Min ba da wasiya, Allah ce bayan an yi da wasiya, tusuna biha aw dayn, wanda shi wannan mamacin yayi dangane da dukiyarsa, aw dayn, ko bashi da bari. Wa in kana rajul, na yi tsallake ko? Fa in kana lakum walad, idan ɗan ko mu ce mijin ya kasance yana da ɗa, miji ya rasu amma yana da ɗa, ɗan nashi ne ko ba nashi ne ba, ɗan shi dai, falahunna thumnu mimma taraktum. To matan suna da sumuni, ɗaya cikin takwas na abin da miji ya bari, ɗaya cikin takwas ke gare su. Kuma shi ma ku riƙe wannan ka'ida, in biyu ne ɗaya cikin takwas ne za a ba su raba, in huɗu ne ɗaya cikin takwas ne, in guda ce ɗaya cikin takwas za a ba ta in yana da ɗa. Allah ce min ba'di wasiya, bayan an hidda wasiya, aw dayni, ko bashi. Sai yake cewa in kana rajul, idan ya kasance mutum, ma'ana namiji, yuratu kalalatan, za a gaje shi a matsayin kalala. Ma'ana nan kana nan tamma ce, ba na kusa ba.
Kenan annaha taktafi bi marfu'iha, ma'ana wa in wujida rajulun kalala, idan aka samu mutum wanda ya rasu a matsayin kalala, aw imra'atu, ko mace ita ma a matsayin kalala, ita ma mace da ka'ida ta larabci ana kiranta kalala. Me ake ce ma kalala? Kalala shine wanda laisa lahu far'un warith wala aslun warith, shine kalala, wanda bai da rassa kuma bai da tushe. Ma'ana mutum ne ya mutu bai da rassa, bai da tushe. Ya ake nufin bai da rassa? Ma'ana bai da ɗa, bai da jika, shi ne rassa, rassanka ɗa ko jika. Ka mutu ba ka da ɗa ko jika, kuma ba ka da tushe. Tushe shine babu uba babu kaka, shine tushenka. Ai tushen mutum uban shi da kakan shi, rassan shi kuma ɗa da jika. Kaga wanda bai aure bai da rassa, shi na da, amma tushe ne suna rayu. An gane ko? To shi ake kira kalala. Mutum ya mutu ko mace ta mutu ba ta da ɗa ba ta da jika. Ai ana samun mutumin da bai da ɗa amma yana da jika. Ko wani ya mamaki, ma'ana ɗan ya rasu amma ɗan ya aihu, ai bai da ɗan ko, amma yana da jika. An gane ko? Zai ce to kai ya samu jika ko? Ma'ana ɗan ya rasu, bayan ɗan ya aure kenan ya mutu ya bar shi uban nashi ya bar ɗa, kenan jika kaga rassan yana daga cikin rassan. Kenan wanda bai da ɗa bai da jika bai da uba bai da kaka shi ake kira kalala. Haka mace wadda ba ta da ɗa ba ta da jika ita ake kira kalala. Kenan laisa lahu far'un waris wala aslun waris, bai da rassa kuma bai da tushe, shine kalala. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa wa in kana rajulun, in ya kasance shi wannan mamacin yuratu kalalatan, za a gaje shi ne a matsayin kalala, wanda bai da ɗa bai da jika kuma bai da uba bai da kaka. Aw imra'atun, ko mace ce wanda za a gadanta ba ta da ɗa ba ta da jika kuma ba ta da uba ba ta da kaka, ma'ana duk su rasu. Aw imra'atun, sai ce wala ku aku, amma ya bar akun, ya bar ɗan uwa, aw ukhtun, ko ya bar ɗan uwa. An gane ko? Ya rasu bai da kowa sai ɗan uwan shi ko ɗan uwan shi. Ko gane ko? Bai da ɗa bai da jika, bai da uba bai da kaka, amma yana da wa ko ƙani ko ƙauna ko ya kai daga cikinsu. Shine walahu akun, yana da ɗan uwa, aw ukhtun, ko ɗan uwa. Sai Allah ce fa li kulli wahidin minhum as-sudus. Yanzu in za a raba dukiyar shi, kowanne daga cikin su ɗan uwan da ya bari da ɗan uwan da ya bari, kowanne daga cikin su yana da sudusi, yana da ɗaya cikin shidda na dukiyar. Kenan kaga nan ma da mace da namiji babu zakari shi da habbul unsayi, raba musu za a yi, kowanne ɗaya cikin shidda za a ba shi. Sai Allah maɗaukin sarki ya cewa wa in kanu akthara min zalika, idan su ɗan uwan nashi da ya bari akthara min zalika sun yi biyu, ma'ana daga uku zuwa 10 zuwa huɗu zuwa sama da ko nawa ne, sai Allah ya ce fa hum shuraka'u fi thuluth, sai su yi tarayya cikin ɗai cikin uku. Sai a yi ɗai cikin uku sai su yi tarayya, fahim shuraka, kenan sai su shiga ciki, sai a rarraba musu daidai wa daida, ba bambanci tsakanin mace da namiji, za su yi tarayya. Shine fahim shuraka, kenan ɗaya cikin uku za a yi na dukiya, sai a rarraba musu ɗan uwan in sun wuce daga biyu zuwa sama. Amma Ɗan uwa guda ne, ko ɗan uwa guda ce, ko da ɗan uwa da ɗan uwa ne, su nawa za su ɗauka? Muka ce kowanne daga cikin su za a ba shi ɗaya ɗaya cikin shidda. To yanzu mu riƙe wata ƙa'ida: su ɗan uwa ai sun kasu kashi uku. Za mu gani ƙarshen wannan sura, Suratul Nisa'i, can ƙarshen ta, aya ta ƙarshe da take magana kan wasiya ko kan gado, za ta kawo wani ɗan uwa ta ce a ba namiji gadon gaba ɗaya ko a ba mace rabi, kuma an ce ɗan uwa su ma a wannan wuri. To nan waɗanne ɗan uwa ake nufi? Muna da ɗan uwa kashi uku. Akwai ɗan uwa da ake kira al-ashiqa. Al-ashiqa su ne waɗanda suke uwa guda uba guda. A gane ku, su ake kira ashiqa, uwarsu guda ubansu guda. Akwai al-ikhwatu li ab, ɗan uwa waɗanda sun haɗa uba guda uwa uwa da ɗashi. Akwai al-ikhwatu li umm, akwai ɗan uwa waɗanda suka haɗa uwarsu ce guda amma uba uwa da ɗashi. Ke da ɗan uwa sun kasu kashi nawa? Kashi uku. Akwai waɗanda suka haɗa uwarku guda baban ku guda. Akwai waɗanda uban ku ne guda uwa uwa da tashi. Akwai waɗanda uwarku ce guda uba uwa da tashi. To a nan waɗanda ɗan uwa ke ne? Shi yasa muka duba a cikin ƙira'a ta Abdullahi dan Mas'ud, wadda ƙira'a ce shadda, sai aka ce ikhwatu nan li ummi. In ka duba cikin ƙira'a sa, ƙira'a ce shadda kenan, aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun li ummi. Kuna fahimta? Kenan waɗannan ɗan uwa da ake nufi ɗan uwa ne da suka haɗa uwa guda. Kuna fahimta? Uwa guda. Kenan waɗanda suka haɗa uwa guda su ne in sun kasance ɗaya ko biyu za a ba su ɗaya cikin shidda. In kuma sun kasance da yawa ne, sama da biyu, uku, huɗu zuwa sama, to za a ba su nawa? Ɗaya cikin uku za a ba su, sai su raba daidai wa daida. Kenan wannan tana magana ne kan al-ikhwatu li ummi, ɗan uwantaka wadda ta haɗa uwa guda. Allah ce min ba'di wasiyyatin yusa biha aw dayni, bayan an hidda wasiya da mamaci ya bari, aw dainin ko bashi da ake yi shi. Allah ce ghayra mudar, ba tare da cutarwa ba, ba tare da cutarwa ba wajen hidda wannan wasiya ko wajen biyan bashi ta wannan mamaci abin da ya ce a yi da dukiyarsa. To, kayan da kai ga wancan aya, na san akwai wani kukkuta yanzu, akwai da nake son faɗa. Tunda ‘yan uwa, kamar da muka ce, ‘yan uwa sun kasu kashi uku. Kuma ku riƙe wata ƙa'ida da zan ba ku yanzu. Su masu cin gado kashi biyu ne. Akwai masu bilfardi aw ta'sib, waɗanda suke asibai. Akwai waɗanda su suna cin gado na farari, su ne ake kira bilfardi, waɗanda suke cin gado ta farari. Ma'ana na farari, waɗanda Allah cikin Alƙur'ani, cikin wannan karatu da muke, ya ce ga kasansu, ga kasansu, ga kasansu. Su kaga waɗanda babu shakku kansu, babu wata tantama, Allah ya faɗi abin da za a ba su. Sannan akwai waɗanda suke su usuba ne, kenan asibai ne, bittafid, kenan bil'ain wasat, kenan asibai. Su waɗannan su ne waɗanda ƙila wa ƙala su samu.
Su daga cikinsu ne ake cewa abin da ya saura an raga, an hidda ma kowa abin shi, an hidda ma kowa haƙƙin shi, sai a ce abin da ya saura su a basu. Kuma akwai lokacin da ɗaya daga cikinsu zai iya yashe dukiya gaba ɗaya in ya zama ko babu waɗanda suke masu farali, waɗanda suke ba a ambace su ba cikin Alƙur'ani, duk babu, babu uba, babu uwa, babu ɗa, babu kaka, babu jika, sai ɗan uwa guda. Kaga shi asali bai da in akwai uba. To yanzu tun da shi kadai saura, zai iya gajewa gaba ɗaya, saboda duka cikin masu farali waɗanda suke da farali, duka gado ya kasu kashi shidda ne. Akwai nisfun wa rubu'u, akwai nisfun rubu wanda ake kira sulusi, akwai sulusu, akwai sudusu wa thuluthani, shine kashi shidda ne. Akwai wanda zai ɗaukar rabi na dukiya, akwai wanda zai ɗaukar huɗu da ɗaya cikin huɗu na dukiya, akwai wanda zai ɗaukar rubu'i, abin da ake kira sumuni, ɗaya cikin takwas, akwai mai ɗaukar sulusi ɗaya cikin uku, akwai mai ɗaukar sulusi ɗaya cikin shidda, sannan akwai mai ɗaukar sulusani, kenan biyu cikin uku. Ina jin karatun ya fara yanzu kulewa. Eh, kun san babu rabon gado abu ne mai matuƙar wahala, abu ne mai matuƙar rikitarwa, sai mutum ya rasa ina ake, ina ba. To yanzu mun ji rabona wanda ya mutu a matsayin kalala, amma shina da ɗan uwa ɓangaren uwa wanda suka haɗa uwa guda. Muka ce in biyu ne za a ba su nawa? Eh, ɗaya ɗaya cikin shida ko? In biyu ne, in bai da za a ba su ɗaya cikin shida. In kuma da yawa ne ha? Eh, ɗaya cikin uku sai a raba musu. Nan babu bambanci tsakanin namiji da mace. To yanzu mu koyo ɗin kalala, namiji ne ko mace, mun san matsayin kalala ko? Kalala shi ne wanda bai da asali kuma bai da rassa. Ko gane ma'anar ko? To sai ya mutu ya bar ɗan uwa al'ashiqa, waɗanda suke uwa guda uba guda. To su rabonsu ya sha bamban da waɗanda suke uwa guda kaɗai, rabonsu ya sha bamban. Idan mace ce aka mutu, mutum ya mutu ya bar ƙauna koya wadda take ubansu guda ko uwarsu guda, domin ku riƙa wannan ƙa'ida, da wanda kuke uwa guda uba guda da wanda kuke uba guda, duk hukuncin su guda ne wajen raba gado. Kuna fahimta? In kuna uwa guda da uba guda da mutum, da wanda kuke uba guda ɗaya haɗa ku, uwa kowa da tashi, wajen rabon gado babu bambanci nan. Inda bambanci shi shine wanda kun haɗa uwa kaɗai. Kenan da uwa guda uba guda da uba guda duk matsayin su guda ne. Mutum ne ya rasu sai ya bar ɗan uwanshi shi kaɗai, bai da ɗa, bai da shika, bai da kaka, sai ɗan uwa guda kaɗai ya bari. To can za mu gani Allah madaukakin sarki ke fada hadis, za a tsoko rabin dukiya duka gaba ɗaya a baka. Kuna fahimta? Za a baka rabin dukiya. Idan kuma ya mutu ya bar ɗan uwa da ƴar uwa wanda suke uba guda uwa guda ko uba guda, to yanzu wajen rabon dukiyar su kaɗai za su gada wannan dukiya. A wannan wuri shi kuma za a yi Lizzakari mislu haddil unsayin, za a raba wannan dukiya kashi uku. Ita mace ta ɗauki kashi guda, shi kuma ya ɗauki kashi biyu a wannan wuri. To idan ya zama to cewa suna garwaye ne, an gane kun, garwaye ne, ga maza ga mata, ya mutu ya bar ɗan uwan shi maza da mata wanda suke uwa guda ko uba guda, to dukiyar gaba ɗaya za a kwaso ta, shi ma a wannan wuri za a yi lizzakari mislu haddil unsayi. Kun gane? Kenan za a raba ta, mata a ba su kaso guda, namiji a ba shi kaso biyu, da sauran mazaje da suke tare da sauran mata da suke tare. To idan maza ne dukkan su ma, ya mutu ya rasu sai ya bar kannai ko yannai wanda suke uba guda ko wanda suke uwa guda uba guda, amma duk maza ne, shi kuma wannan wuri za a ba su wannan dukiyar ne sai su raba ta daidai wa daida. Kuna fahimta? Za a raba ta daidai wa daida, babu tsakanin lizzakar, dama duk mazaje ne, babu mace ciki, raba ta za su tsakanin su. To idan mutum shi kaɗai ne, namiji guda, ya mutu bai da ɗa, bai da jika, bai da uba, bai da kaka, sai ɗan uwa wanda suke uwa guda uba guda ko kuma uba guda gaba shi kadai, to wannan dukiyar gaba da shi ne ya ce ba wannan namijin shi ne zai kwashe ba, babu wani ba zai da ɗan takara, shi kadai zai kwashe wannan dukiya. Kun fahimci matsalar da take? To na ce muku zai zuwa muku tambayoyi karatun da muka yi baya, wanda zai ba da amsa cikin ɗan mintuka da suka yi mana saura kafin mu ƙara gaba, duk da cewa lokaci ya tafi, da sai mu ida ƙarshen waɗannan ayoyi biyu da suka yi saura, in so sai mu shiga wajen tambaya. Allah ya ce tilka hududullah.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Barakallahu fik. Ilimi na rabon gado yana da matuƙar amfani, kuma abu ne mai matuƙar wahala, abu ne mai caza kai, musamman in mutum na son ya iya shi. Akwai wani babi da ake kira babu al-wujudi. Wujudi shi wannan babu shi zai duk wanda bai iya wannan babi ba, bai san shi ba, bai san ma'anarsa ba, an gane ko, to ba zai iya rabon gado ba. Mene ne yake so ya nuna? Shi ne wajen rabon gado akwai wani wanda zai zo shi suna tsammanin yana da kaso, har ya sa tsamma'a wataƙila ma ya wani ciniki yau za a rabon gado, amma samuwar wani sai shi kuce shi hana mai. An gane ko? Yanzu kamar da muka bayani jiya, ɗan uwa wanda kuke uwa guda ko uba guda ko uwa daban-daban ko ɗan uwa ne ko ta wace hanya ce, al'ashiqa ne ko li ab ko li um, in akwai uba ko kaka su ba su ba. Kaga kuma da akwai inda za su iya kwashewa gaba ɗaya na dukiya, ko in mace ce ta kwashe rabi, amma in akwai uba ko kaka kaga an toce su. To shi wannan ilimin na wujubi shi zai sa ka san wake na shi yasa in mutum ya ce yana da gado ko wani abu da za a raba, duka sai an tambaya akwai wani da wa da wa suke rayuwar shi, da wa akwai wani, akwai wani, dan sai a raba. In baka tsaya kai bincike ba sai wani shi hito yanzu sai shi rusa wannan gadon da an karɓa gaba ɗaya. Bayan wani ya cinikin gida, wani ya kai mota, sai a kai ƙara a shiga tashin hankali.
Ku sani da cewa iyakokin Allah ne. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah da manzonsa, yudkhiluhu jannatin tajri, za a shigar da shi aljanna wadda take ƙoramu suna gudana min tahtiha a ƙarƙashinta, khalidina fiha, suna masu dawwama cikinta. Nan ba akwai wata ka'ida ta larabci, nan an samu man ta zo, lafazin man. Malamai suke cewa man tana zauwa da ma'ana ta jam'i, kuma wani wuri tana zauwa da ma'ana ta mufradi. Kaga da sai Allah ce wa man yuti Allah, kaga nan mufradi ne, wanda ya yi da'a ga Allah, wa rasulahu, kuma ya da'a ga manzon Allah, yudkhiluhu jannatin, za a shigar da shi aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramu suke gudana cikin ta. Sai ce khalidina, maimakon a ce khalidan, tunda ana magana kan mufradi, khalidan za ce khalidina, suna masu, sai koma jami'i. Kenan nan man nan tana magana ne akan jam'i, ba a matsayinta da mufradi ba. Wannan wata ka'ida ce dai, khalidina fiha. Allah ce wa zalika al-fawz al-azim, wannan rabo ne wanda yake rabo mai girma. Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, sannan duk kuma ka man ta sake zawwa, wa man ya'si Allah, wanda ya saba ma Allah, wa rasulahu, kuma ya saba ma manzansa, wa ya ta'adda hududahu, ya rinka ƙetare iyakokin Allah, yudkhilhu naran, Allah ce za mu shigar da shi wuta, khalidan fiha, suna masu dawwama a cikin wutan nan. Allah ce walahu azabun muhin, sannan suna da azaba ta walakanci, azabar walakanci ran tashin kiyama. An kame da takarda, lokaci yayi, kuma na ce zan je wa tambayoyi. To nan ya kamata mu ja burki, muna cin lokaci sosai. Kusan akwai mata da ke zauwa daga nesa, wasu daga san metar suke tahowa hannun wajen karatu, wasu daga can wajen shato ta wajen suke tahowa mata. Kaga sai mu dan sauƙaƙa, wani bi muna dan tsallakewa, muna tsallake iyaka, amma ba ya ta'adda hududan lahi ne ba, mu ne ke tsallake iyakokin mu, an gane ko? Kenan saboda wani bi muna wucewa, kuma gashi kusan dare ya tafi. Kenan tambayoyin watakila insha Allah, kuma gashi za mu fita cikin babin rabon gado kenan, amma da yake akwai shi can ƙarshen sura, ko ƙarshen sura ba musamman ko muna da rai za mu shigar ta ko muna cikin kabari, Allah ta'ala a'lam. Muna ma Allah madaukakin sarki ya sanya mu wannan karatu da muke albarka. Babin rabon gado matsala ce mai rikitarwa, sai dai a karanta musamman saboda ɗalibai, kuma saboda a biyu ta ɓata lashi. Wani yana nan bai gane komai ba, amma wani kuma suna nan sun gane, wani da yana ji ana kaso kaza kaso kaza, shi ba abin da ya fahimta ciki. Akwai matsaloli da yawa cikin rabon gado. Yaya ake raba shi? In an ce wani na da kaso kaza, shin kason nan ya ake raba shi? Mutum ya mutu, an ce a ba mace wadda take da miji ɗaya cikin takwas, shin ɗaya cikin takwas ɗin nan in miliyan guda ne, ya ake hiddo shi? Sannan mai biyu cikin uku ya ake hiddowa? Shi ma wani ilimi ne daban, sai an karanta ma da ƙa'idar da ake yi bi. In an yi mawai an ka hidda shi, ya canza a koma asalin, ko za a ɗiba ne inda abin da ya tsaya? Ma'ana an hidda wa mutum ɗaya cikin takwas cikin miliyan guda an ba shi, yanzu shi ne biyu cikin uku ya za a yi? Can cikin miliyan ɗin za a koma ta farko ta asali, ko abin da ya saura wanda aka yi da ɗaya cikin takwas za a yi da? Tambayoyi ne da yawa da duk so mu je shi wasu. To kuma saboda lokaci, kamar da ni ishara, Allah madaukakin sarki ka sanya albarka cikin wannan majalisi. Allah ka sa wannan karatu da muke yi mu idan kai, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Kamar da yawa waɗanda sun na sanar da cewa ba mamaki in Allah ya kaddara tahiya ta kama ni, to ba mamaki tahiya ta zo kai tsaye, sai dai ku ji sanarwa. Don tahiya ce wanda ba ta da tabbat, ma'ana ba ta da tabbat, ba mamaki in tafi umara. To kuma kun san ana rikuta yanzu, kuma jiragen da za mu muka ɗauka jirage ne waɗanda suke ba kai tsaye daga Yamai ba zuwa Madina, suna ba maki suna ɗan jujjuyawa. To ba mamaki a samu kai tsaye kira a ce jirgi ya samu ko hanya ta samu inda za su yi iskan. To kuma ba mamaki ku ji a nemi da rasa. Kenan muna ma Allah madaukin sarki addu'a, Allah ya amfani mu da abin da muka karanta.
Ba na ce ba a karatu gobe ba, in Allah ya kaddara za a yi, jibi ma Allah ya kaddara za a yi, ta yamma in Allah bai kaddara ba za a yi ba. In kuma Allah ya kaddara, insha Allah sai an zo a ji malam babu shi nan. Abin da muka karanta Allah shi amfani mu da shi, inda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zamnar da ƙasar mu lafiya. Fitintunu da suke faruwa, Allah madaukakin sarki ka sauƙaƙa mana su. Allah ka ba musulunci nasara fi kulli makan. Iyayenmu Allah madaukakin sarki ka gafarta musu. Iyayen iyayenmu Allah ka gafarta musu. Masu taimaka ma addinin musulunci, Allah madaukakin sarki ka taimake su. Waɗanda suke ma musulunci zagon ƙasa, Allah madaukakin sarki ka magance mana matsalolinsu da fitintununsu, ya Allah madaukakin sarki. In masu rabon shirya ne, Allah ka shiryar da su. In kuma ba masu rabon shirya ba ne, Allah kai ka san abin da kai dacewa gare su. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi fi dunya wal akhirah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.